Uwa uba kuwa batun tsaro. A baya yawancin ƙauyaku da aka samu wannan ƙalubale na tsaro, zaka ga ba a iya shiga. Su kansu wanda suke cikin garin suna cikin fargaba, suna cikin a tashin hankali.
Misali ina kenan?
Idan muka ɗauki hanyar Birnin Gwari, zaka ga baya wutuwa, amma yanzu ƙarfe 9n dare zaka je Birnin Gwari cikin ikon Allah ka dawo. Idan ka ɗauki hanyar Giwa, su ma a lokacin gwamnatin baya akwai ƙalubalen tsaro, amma yanzu cikin ikon Allah zaka ga lafiya ƙalau. Haka idan ka ɗauki hanya na kudancin Kaduna, a lokacin baya zaka ga akwai matsaloli na tsaro. Mai girma gwamna tun da ya zauna ya ga to ta yaya za a yi a ce jihar Kaduna da shi Allah ya ɗora wa alhakin ya kula da lafiyansu, ya kula musu da dukiyoyinsu, ana samun irin wannan kalubalen? Kuma cikin ikon Allah, a yaushe idan kana da kyakkyawan niyya, sai kaga Allah ya taimake ka, ya kuma shigo cikin lamarinka domin ya riko da hannunka. To muna Allah godiya da wannan zaman lafiyan da aka samu a jihar Kaduna. Idan ka duba shine da yake Allah Subhanahu wata'ala ya albarkaci jihar Kaduna da zakakuran matasa. Mai girma gwamna sai ya zauna ya hanga ya hango, ya ce to me zai yi ya taimaki talakan, ko in ce matasan jihar Kaduna? Sai ya shiga cikin kasuwan Fanteka, ya duba ya ga irin kere-keren da ake yi a kasuwan Fanteka, sai ya shiga cikin al'amarin, ya ce to bari ya inganta musu sana'o'insu. Ya kawo musu fire service domin gudun ko ta kwana, ga shi nan a kusa da su, wanda idan ka je zaka ga yanzu ana kan aikin. Haka kuma zaka ga ya musu ICT, wurin horar da matasan na kimiyya, zaka ga yanzu da haka an kammala, yana nan. Haka kuma zaka ga ya musu bayuyyuka, ya musu asibiti domin kiwon lafiyansu ko da gudun in ta kwana. Akwai asibiti wanda yanzu da haka an kammala shi. Sa'annan kuma idan ka shiga Fanteka yanzu, zaka ga an musu hanyoyi, gashi nan gunin ban sha'awa dai. Sa'annan bayan nan kuma ya ce to yaya za a yi ya inganta musu aikin nan nasu, domin ko da kuwa in sun je gaba za su iya samun aiki da wannan masana'antar nasu. Ya haɗa gwiwa da NBTE domin ta shigo ciki ta ba idan mutum ya ƙware a sana'a, ta ba shi certificate wanda zai iya aiki da shi a ko'ina idan ya. Ɗabi'a ce da hali irin na mai girma gwamnan jihar Kaduna na kirki, na tausayi da kuma nuna ƙauna da al'ummar da yake mulka. Haka zalika bai fa tsaya a nan ba, mai girma gwamnan jihar Kaduna sai ya buɗe Skills Acquisition Center a zones guda uku na jihar Kaduna, a shiyoyi guda uku na jihar Kaduna, daga zone 1, zone 2, zone 3. Wannan wani cibiya ce na koyar da sana'o'i ga matasa mata da maza a jihar Kaduna, wanda za a horar da su. Ana sa ran duk shekara wanda za ta yaye ɗalibai 12,000. Kaga wannan ma ba ƙaramar nazari ba ne kuma da tunanin goben matasan jihar Kaduna. Kuma a wannan makarantar fa, kar ka manta, ba a taɓa samun wata jiha a faɗin Najeriya da take da irin wannan a cibiyar koyar da sana'o'i ba. To kaga wannan aiki ne na mai girma gwamnan jihar Kaduna na kishi, na kulawa, na tunanin goben matasan jihar Kaduna. Kiran da zan yi wa al'ummar jihar Kaduna, na tabbatar dai sun shaida cewar sun gane bambanci tsakanin jiya da yau. Sun san akwai bambanci mai tazaran gaske. Ci gaba da ma mai girma gwamnan jihar Kaduna addu'a da fatan alkhairi, da fatan Allah ya ci gaba da riko da hannunsa, kada Allah ya bashi da iyawan shi. Sa'annan kuma 2027 idan Allah ya kai mu, su fito kwansu da kwarkwatansu domin ƙara zaɓen mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, domin a ci gaba da kwankwaɗar roman demokradiyya a jihar Kaduna.